Ina mamaki da na fara jin wasu maganganu daga ɗaya daga cikin waɗanda aka ɗauko aka taimakawa, aka ba shi kujera mai ƙarfi domin ya taimakawa al'umma, ya taimakawa gwamnati. Yau baya cikin gwamnati, amma abin mamaki sai na ji, na gani a social media wata interview. Da kaman ba zan abin nan ba, sai na ce bari dai na ji. Sai na ji ana cewa wai gwamnatin nan da bata shekara biyun ba ma ta yi sata, wai wacce take ta yi ninkin ba ninkin sau 10 na sata wanda wancan Gandujen yawa. To yanzu da Allah ina so in tambaye ku, a anya ku akwai hankali a wannan magana? Anya ba matsala?
Akwai matsala.
Ya Allah ka shirye shi.
Amin.
Ya Allah, in ba shi da wani abun nan, Allah ka janyo hankalinsa ya gane gaskiya gaskiya.
Amin.
Yanzu a ce ofishin da yake magana ta rashin tunani, rashin ƙwaƙwalwa, wai kana cewa wai jagora shi yake gaya wa gwamna wai duk wata sai ya ba shi biliyan 2. Ku ji wannan hauka.
Adadin ƙuri'u na APC adadi na mahaukata.
Biliyan 2 fa. Yanzu biliyan 2 nan in muka ce ku zo ku yi bohol da ita, duk ƙananan hukumomin nan kowa sai ya samu abin da zai da biliyan. Amma wai jagora bawan Allah wanda ya yi ɗan majalisar tarayya, ya yi gwamna sau biyu, ya yi minista, babbar kujera wacce ba a taɓa samun kujera irin ta ba a Najeriya. Ya zo ya yi sanata, ya tsaya takara sau biyu ta shugaban ƙasa. Mutumin da a lokacinsa ya mai da Kano yadda Kano take, wanda a yanzu mu muke ɗorawa. Mutumin da ya bar gwamnati, al'ummar Kano na kuka suna dan Allah dawo. Ai kun ji wannan waƙar dawo dawo. To sanda ya gama ya tafi kuka ake ana dama ya dawo. Ya bar rekod mai kyau a rayuwarsa wanda dukkaninmu muke alfahari da shi. Mutumin da ya taka tsantsan da dukiyoyin al'umma, wanda in ka kai masa request na miliyan 1 sai ya zaunar da kai, sai ka yi masa dalla-dalla, ba kai dalla-dallan ba. Sai ka yi masa dalla-dalla, me za ka yi da wannan?
Jini na zama sai sauraro na kwankwaso, kai ka iya ɗaya lokaci na je kwankwaso, kai na gaba.
Muna godiya, muna godiya. Kun ga ko ba komai dai Tijjani Gandu ya refreshing ɗin memories naku.
To mutumin da yake yi sai ya yi wannan bincike a kan miliyan 1. Ba a taɓa cewa ya sace kuɗin gwamnati ba. Kai da kake gwamnatin a wancan lokaci baka taɓa faɗa ba, sai yanzu da wani abu ya same ka za ka ce wai ya zo ya ce duk wata sai an bashi. To ƙarya kake yi, ni na faɗa ƙarya kake yi. Kuma Rabi'u Musa Kwankwaso ba azzalumi ba ne. Kuma al'ummar jihar Kano suna alfahari da Rabi'u Musa. Kuma da kai da muƙarrabanka ba ku isa ku ɓata Rabi'u Musa Kwankwaso. Abu na biyu,
Kafar ka kafar.
Abu na biyu da nake so ku ƙara fahimta, al'ummar jihar Kano, a yi shiru da Allah. Abu na biyu, abin da ya sa nake muku wannan bayani, in za ka je ka yi magana a kan ayyuka, ko ka ce ba a aiki, wannan ruwanka, ko ka ce gwamna baya kaza baya kaza, ruwanka bai dame mu ba. Amma taɓa mutuncin shugabanninmu kuma mu yi shiru, kowaye bai isa ba. Kuma abu na biyu, shin ma tambayar ita ce, to kuma ka ce gwamna ya zo ne maka kuka, don Allah ka taimake shi ka yarda wai ai wannan. Shin uban gwamnan ko gwamna ne ubanka? Shin kai ka naɗa gwamnan ko gwamnan ne ya naɗa ka? Shin kai za ka ɗau takarda ka roƙi gwamna ko gwamna ne zai ɗau takarda ya roƙe ka? So daga nan ma kun san akwai matsala. Kuma ofis ɗin da muka baka bai da nasaba da budget, kasafin kuɗi a ce wai kamar yadda muke wa kwamishinoni, ba shi da nasaba shi. Ga sunan ga kakakin majalisa na, in kuma yana da nasaba a faɗa yanzu a nan, ba shi da shi. To hankali ma ba zai ɗauka ba. A nan nake amfani da wannan dama na yi kira ga irin masu wannan hali wanda yake ba shi da kyau kuma ba tarbiyyar al'ummar jihar Kano ba ce. Duk wanda yake shigo da wannan tarbiyya, to za mu ɗau biro mu goge sunansa daga cikin 'yan asalin jihar Kano, wataƙila ba ɗan jihar Kano. Ɗan jihar Kano ne ba zai fito yana zagin shugabanni, yana musu ƙage, yana cin zarafinsu ba. Dattijai ake magana. Yau a Kano mun kai yanayin da babu wani babba a Kano da zai fito ya yi magana a jita. Ko akwai? A gaya min akwai, a gaya min ɗaya, ko basarake ko attajiri ko malami da za a ce yau an zo ana girmama su, su fito gidan rediyo su ce jama'a a yi ko kar a yi. An raina su. Kuma yana da nasaba da shigo mana da rashin tarbiyya jihar Kano da aka yi.
Ka zagi malami, ka ci mutuncin malami, masu tsoron Allah ba marasa ilimi ba. Ka zagi attajirai wanda duk rayuwarsu suka ba da gudunmawa, ka ci mutuncin dattijai wanda suka sadaukar da rayuwarsu ko aikin gwamnati ko wani abu suka zama hamshakan mutane a Najeriya ko a duniya. Yau a ce a Kano kowa tsoro yake ya fito, kuma sai mu zauna mu zuba ido? Ba dai a wannan gwamnatin ba, insha Allah sai mun yi gyara, sai mun kawo gyara a jihar Kano. Saboda haka muna kira ga irin waɗannan mutane su ji tsoron Allah, su dawo taitayinsu, su ci gaba da girmama dukkan mutanenmu, dattijanmu da shugabanninmu da matasanmu da kowa. Na ji wata hira da aka ƙara yi da wani, wannan hira ba ta da daɗin ji ko kaɗan. Nan ma ya ci mutuncin shugabanninmu, ya faɗi abubuwa na cin mutunci. Ban sani ba ko me sunansa, ɗan Dawakin Kudu ne ko Dawakin ina ne, ban sani ba ne. Ina jin ɗan Dawakin Kudu ne. Yana zagin shugabanni musamman Kwankwaso, har yana kiran Kwankwaso da ɓarawo. Wallahi lazim muna gaya musu mun daina yadda da wannan, duk wanda ya ci mutunci sai mu. Saboda haka mun sanar da jami'an tsaro su je su ɗau mataki a kan irin waɗannan mutanen masu neman tada tarzoma. Yau in ka zo ka ci mutuncin jagora har kana kiransa ɓarawo, to ko ku kaɗai kansiloli aka bari ba za ku yi masa maganin. Ku kaɗai a ce an baku, ba za ku fito ku yi maganin mutum ba. To amma mu saboda jihar ce a gabanmu tare da ku gaba ɗaya, ba fa tsoro muke ji ba, la'akari muke yi da zaman lafiyar al'ummarmu, farin cikinsu, kwanciyar hankalinsu, kare lafiyarsu da dukiyoyinsu, su fa muke kawai muke ji. Amma ban da haka muna da gwamnati a dinga yi mana shakiyanci, ai kuma kun san ba za ta yi ba. To muna kira gare su da kuma gidajen rediyon da suke ba su dama suna fitowa suna cin zarafin mutane, su ma muna kira gare su su daina ba su wannan dama. Idan kuma ba su daina ba, to gwamnati dai a wannan lokaci namu ba za ta juri wannan ba, kuma duk matakin da za mu ɗauka bisa doka, bisa doka za mu ɗauke shi.